Mun fara kitabus sala mai hadisai 126. A ciki mun karanta hadisai shida, saura 120. Kuma mai babuka 24. To a cikin babi na farko muke, babu almawaqit. Almawaqit ɗin kuma shine lokutan sallah. Ana cewa almawaqit kuma ana cewa alwuqut, kamar yadda shi Imam Malik a cikin Muwatta da wannan babin ya fara, babu wuqutus, kitabu wuqutus salah. Kuma abinda isa aka yi jam'in waqt din saboda ta'addud na sallolin. Qala rahimahullahu ta'ala, hadisi na 57, an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala: idza uqimatis salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bil asha'i. An karɓo daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa idan aka tayar da iqamar sallah sai kuma aka kawo abincin dare, to ku fara da abincin daren tukuna. Wa an Ibn Umar nahwahu, an karɓo wani hadisin irinsa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan hadisin yana mana da shi ma Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Abin da yake nunawa shine ana so mutum in zai yi sallah ya zama a natse yake, kada ya zama hankalinsa yana kan wani abu daban, kamar yadda za mu ji. To kuma aka kawo abinci aka girke shi a wuri guda, to hankali galibi yakan tafi zuwa ga abincin. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar shi ma yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Idan an koma cikin Sahihu Muslim zaka ga tsiransu da wannan hadisin na Aisha hadisi ɗaya. A cikin kuma Sahihul Bukhari a babuka mabambanta aka kawo su da na Abdullahi dan Umar ɗin da na Ummu na Aisha, duka ma'anarsu ɗaya. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافعه الأخبثان. A riwayar Muslim kuma daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: la salata fi hadarati ta'amin ko bi hadarati ta'amin, babu sallah, sallah ba ta cika mutum ya samu ladanta cikakke a lokacin da akwai abinci a wajen. Wanda ya fara cin abincin tukuna sannan ya zo ya fuskanci sallah. Wala, sannan babu sallah, ma'ana ba a samun cikakken lada na sallah, wa huwa, alhali shi mai sallar, yudafi'uhu al-akhbathan, a abubuwa guda biyu na najasa sun matse shi, shine bawali ko kuma bayan gida. Wanda duk yake jin bawali to ya tsaya ya je bawalin ya sake alwala sai ya sallah. Wanda yake so ya tsuguno to ya tsaya ya yi tsugunan sannan ya dawo ya sallah. Amma in ba haka ba zai zama yana ta matsa matse, ba zai yi sallar yadda ya kamata ba. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaice shi. A ƙarƙashin matsala akwai saɓani. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, da shi da kuma mazhabar Zahiriya sun tafi akan cewa idan ma mutum ya sallah ba za a karɓa ba. Wannan laɗin tana linafi siha ne, tana kore ingancin sallar baki ɗaya. A daidai lokacin da kuma jumhur su kuma suka tafi akan cewa a'a, tana kore kamal, cika ta sallah ne. Duk da cewa akwai ɗan bambanci tsakanin ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Zahiriya. Su Zahiriya mutlaqan sun kore cewa in ma ka yi sallah Allah ba zai karɓa ba, ka saba Allah, ka tsaya ka yi, ka shiga ban ɗakin ka, ka samu nutsuwa. Amma shi kuma Sheikhul Islam ya ce a idan dai misali an kawo abincin, kana da buƙatuwa zuwa abincin, to zuciyarka za ta yi tunanin abincin, to in ka yi sallan ma ba za a ba ta yiwu ba. Yawwa. Amma jumhur kuma sun tafi akan cewa in kai sallar kayi, amma dai rabi da rabi ne, ba lallai ka samu complete ladan sallar ba. Qala rahimahullahu ta'ala: عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: شهد عندي رجال مرضيون Wa ardahum indi Umaru. أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب. Ma kafin nan ya kamata mu ji wannan hadisin da aka kawo na cewa la salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, menene munasabarsa da mawaqitus sala, lokutan sallah? To wannan asali ya kamata duk hadisan da za su zo a wannan babin su zo a ƙarara akwai munasaba ta lokacin sallah. Amma kaga a nan ai an ambaci al'asha, kuma wanda yawanci sallar dare takan zo ne a daidai lokacin, musamman sallar magariba takan zo ne a daidai lokacin da ake cin abincin dare. Kila wannan zai iya zama cikin abubuwan da za mu iya ɗauka na munasaba tsakanin hadisin da kuma babu, duk da cewa munasaba ce wacce take ba ta da, ba wata munasaba ce babba ba gaskiya, fiya nau'un min at-takalluf, wallahu alam. To an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa shahida indi rijalun mardiyuna, wa'yansu mutane yardaddu. Wannan daidai nan ɗinnan zamu ga hadisan da zai kawo mana a nan sun yi kama da hadisi na wani babin daban, kamar lokutan da bai kamata mutum ya yi sallah ba. Amma a wata nuskar gaskiya ba a buɗe musu babi ba, wata nuskar kuma wanda ya zama abuwab ɗin sun haura adadin da muka faɗa, to wannan babi ne na auqatun nahayi, a lokutan da ba a son mutum ya yi sallah. To in aka sa masa babi a nan, to babukan kaga za su ƙaru kenan su zama 25. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa akwai rijalun mardiyuna, wayansu mutane yardaddu, wa ardahum indi, cikin sahabbai kenan, suna da yawa, duk su ne suka yi shaida ina wajen, wanda kuma gabaki ɗayansu ya fi zama yardajje a cikinsu shine Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an salati ba'da subhi, manzo Allah sallama ya hana ayi sallah bayan asuba, hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito tukuna. Wannan shine lokacin farko na hani, har sai rana ta fito ta yi daidai da girman mashi. Wa ba'da al-asr hatta taghrub, kuma manzo Allah sallama ya hana ayi sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi, idan dai ba sallah wacce take zawatul asbab ba, kamar raka'ata almasjid ko tahiyatul masjid ko kuma sallar ramuwa, ranko kenan, ko kuma sallar istikhara ko kuma sallar bakance da aka tuna a wannan lokacin. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. Duka ma'anarsu ɗaya, babu sallah, ba a yadda a yi sallah ba bayan asuba sai rana ta ɗaga. Wala salata ba'da al-asr hatta taghiba ash-shamsu, sannan ba a yadda a yi sallah ba sai rana ta faɗi bayan la'asar. قال المصنف رحمه الله تعالى: وفي الباب عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وسمرة بن جندب وسلمة بن الأكوع وزيد بن ثابت ومعاذ بن عفراء وكعب بن مرة وأبي أمامة الباهلي وعمرو بن عبسة السلمي وعائشة رضي الله عنهم والصنابحي، ولم يسمع عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wayannan dukkan su sahabbai ne in banda as-Sunabihi, shine Abu Abdullahi as-Sunabihi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi ya iso Madina kwana 5 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne wanda yake nagari, mai tsoron Allah, mai addini. Mu'azu dan Jabal yana ƙaunarsa sosai, Abu Abdullahi Sunabihi. Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa da isnadi ingantacce cewa wata rana Mu'azu dan Jabal ya riƙe shi ya ce masa: "Wallahi inni la uhibbuk Wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuk. Yace yadda ne maka haka ni ma manzo Allah sama yayi min so uku yana cewa yana sona. Kuma abin da zan gaya maka ni ma manzo Allah sai da ya gaya min. Fala tada an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ce kar ka yadda ka idar da sallah face sai ka karanta wannan addu'a. To shine Abu Abdullahi Sunabihi. Shi ma da ya tashi haka yi wa Abu Abdurrahman al-Hubuli. Haka dai hadisin ya zo musalsal bi wallahi inni la uhibbuk bil muhabba. To wannan shine. Wayannan su ne sahabban da aka rawaito wannan hadisi daga gare su: Aliyu da Ibn Mas'ud da Ibn Umar da Ibn Amr ibn al-As da Abu Hurairah da Samurah ibn Jundub da Salmat ibn al-Akwa da Zaid ibn Sabit da Mu'adh ibn Afra da Ka'ab ibn Murra da Abu Umamah al-Bahili da Amr ibn Abasat as-Sulami da Aisha. Sahabbai 13 dukkan su sun rawaito wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama cewa ba a yin sallah ta nafila bayan asuba sai rana ta fito, ba kuma a yin sallah ta nafila bayan la'asar sai rana ta faɗi. A wasu hadisan an faɗi illar yin haka, sababin yin haka ɗin. Qala rahimahullahu ta'ala: Amma wa'annan hadisan da shi malam ya kawo, wannan guda 13, ba wai dukkansu ne suke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim ba. A'a, wasu daga cikinsu Muslim ne kaɗai ya rawaito su, kamar hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da hadisin Amr bin Abasa. Wasu kuma suna cikin wa'yansu littattafan, kamar hadisan Abdullahi bin Abbas da Ubay bin Ka'ab ake da Ka'ab bin Murra, suna cikin Al-Mu'jam na Imam Tabarani. Kamar hadisin Samurah bin Jundub yana cikin abin nan Ma'an al-Athar na Imam Tahawi da dai sauransu. قال رحمه الله تعالى: عن جابر رضي الله عنه، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يسب كفار قريش وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. An karɓo daga Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Umar ɗan Khattabi a ranar da aka yaƙin Khandaq ya zo bayan rana ta faɗi, sai ya fara ɓacin kafirai, yana zagin su, yana cewa: ya Rasulallahi, ma kittu usalli al-asr hatta kanat ash-shamsu taghrib. Gashi ni dai ban iya in samu in yi sallar la'asar ba ma, gashi har rana ta kusa faɗuwa. Sai manzo Allah sun ce: wallahi ni ma ban yi ba. Umar ya ce: fa qumna ila Buthan, sai muka tashi muka tafi can sama. Buthan shine wurin da inda babu kowa, ana cewa Batha, ana cewa Buthan. Buthan din da Batha din duk dai abu ɗaya ake nufi, guri ɗaya, larura ce ta guda ɗaya da kuma da yawa. Fatawadda'a lis-salati wa tawadda'ana laha, sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya alwala, mu ma muka yi alwala, duka za mu yi sallah. Fa sallal asr ba'da ma gharabat ash-shams. To sai manzo Allah ya jira rana na faɗuwa, sai ya sallar la'asar, thumma sallal maghrib, sannan ya sallar magriba. Wanda anan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ramuwa ne, ya rama wannan sallar da ta huce shi, saboda wa'annan kafirai da suka shagalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai samu yayi sallah ba. To wannan malamai, jumhur na malamai sun tafi akan cewa bai kamata ne a yi sallah ba, makaruhi ne mutum ya sallah a wannan lokacin na hani, saboda dalili na wayannan hadisai da suka tafi akan cewa bai kamata a yi sallah ba.
Amma an samu kamar Hanafiya da Malikiya da Hanabila suka tafi akan cewa babu wata sallah ta taɗawu'i ko ta nafila da za a yi a wannan lokaci in dai ba raka'ata at-tawaf ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kada ku hana duk wani wanda ya zo yayi tawafi a wannan ɗaki yayi sallah raka'a biyu a bakin maqam Ibrahim a kowane lokaci na yini. Kaga wannan manzo Allah sallallahu tun da ya faɗi haka. Wasu kuma Shafi'iyya su kuma da Imam Ahmad a riwaya, shi da ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, da wasu daga cikin manya-manyan malamai suka tafi akan cewa za a iya yin al-nawafil zawatul asbab, amma idan ba nafila zatu sababin ba to ba za a yi ba. Wa qala rahimahullahu ta'ala: babun salatul jama'a wa wujubuha, babun da yake magana akan sallar jam'i da kuma wajabcin yin sallar jam'i. To sallar jam'i, asalin sallah da aka wajabta ta, an wajabta ta ne a yi ta a jam'i ga maza, sai kuma mata aka yi musu rangwame za su iya yin ta a gida, ya ma fi su yi a gida ɗin. Sai kuma matafiyi, kamar yadda Shekul Islam ya tafi akai, shi kuma yana da zaɓi ko ya yi shi kaɗai ko ya yi a cikin jam'i. Amma in ba haka ba lallai za a yi jam'i. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: wala qad ra'aytuna, ina iya tuna mu, wa inna ahadana la yu'ta bihi yuhada baina wa ma yatakhallafu anha illa al-munafiq ma'lumun nifaq. A lokacin mu zaka ga ba wanda zaka ga baya zuwa sallar jam'i, mazauni dai ba bako ba, idan ba munafiki ba, wanda shi ma cikakke wanda kowa ya san munafiki ne. Zaka ga an ɗauko mutum an yuhada baina rajulain, mutane biyu sun ɗauko shi, gashi ba shi da lafiya, haka za a zo da shi masallaci har sai an ajiye shi a sahu ya zauna tukuna, a haka zai yi sallar, saboda tsananin yadda sallar ta zama wajibi, sallar jam'i ɗin ta zama wajibi. Don haka haka sahabbai suka taso suna yi. To shi yasa nan aka buɗe mata babi wanda shine babi na biyu ko na uku a cikin kitabus sala. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: salatul jama'ati afdalu min salatil fadh bi 27 daraja. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sallar jam'i ta fi falala fiye da sallar mutum ya yi shi kaɗai da lada ko da daraja 27, bi 27 daraja, da daraja 27. Qala وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه: اللهم صل عليه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. An karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa idan sallar da mutum zai yi a cikin jam'i tudha'afu, ana ninka ladanta, ala salati fi baitihi wa fi suqihi 25 da'ifan, ana ba shi ninki 55 akan sallar da zai yi a gida ko a kasuwa. To a can an ce 27, nan kuma an ce 25. To wasu malaman suka ce ya tafawut ɗin na bambancin gwargwadon kyautata sallan ne. Wasu kuma malaman suka ce a ita daraja ta 27 ɗin daban, kuma ta 25 ɗin daban, kuma mutum ɗaya duka zai iya samun su. Wasu kuma suka ce a ya danganta da yawan adadin mutanen da suka yi sallar tare.
Wallahu a'lam. Ila ghairi dhalika min al-aqwal. Wasu kuma malaman suka ce a 20 da 'yan kai ne, inda ma qaraba shi ayi akhudhu hukmuhu, 27 da 25 kusan da adadi ne da Larabawa suke yawan amfani da su wajen nuna yawan abu. Wasu kuma suka ce a'a, shi al'adadu dama la mafhuma lahu. In ana maganar mafahim na mukhalafa guda 10, dama shi adadi mafhumul adad ba kowa ne ma ya tafi akan mafhumul adad ba a cikin malaman usulul fiqh. To wa zalika annahu idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a, hakan na faruwa ne saboda idan mutum yayi alwala ya kyautata alwala, summa kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa masallaci, la yukhriju illa as-salah, ba komai ne ya fito da shi ba in ba sallah ba, wa lam yakhud khutwatan, mutum ba zai yi taku ba illa rufi'at biha darajatun, face sai an ɗaukaka darajarsa, wa hutta anhu biha khati'atun, kuma sai an sarayan masa da zunubai. Fa idza salla lam tazal mala'ikatu tusalli alaihi, idan yayi sallah kuma mala'iku ba za su gushe ba su ne masa addu'a, ma dama fi musallahu, muddin yana cikin yana wurin da yayi sallah. Ana in yayi sallah mala'iku za su ci gaba da yi masa addu'a, in dai bai tashi bai ci gaba da zama. Me za su dinga cewa? Allahumma salli alaihi, Allah ka biya masa buƙatarsa. Wannan abinda malamai suka ce salli alaihi salatullahi ala abdihi shine Allah ya mutum rahama. Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa. Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa. Wala yazalu fi salatin man tazara salah, kuma za a ci gaba da rubuta masa ladan sallah muddin yana jiran sallah a cikin masallaci. Wannan kaga a ciki akwai falalar mutum ya zauna a masallaci yana jiran sallah. Qala rahimahullahu ta'ala عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيها لأتوهما ولو حبوا، ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. An karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi nauyin sallah akan munafikai, sallar da ta fi wa munafikai wahalar yi ce sallar isha da kuma sallar alfajir. Sun ci abinci sun tuntsire sun yi bacci, da asuba kuma suna bacci ba su tashi ba. Walau ya'lamuna ma fiha, da munafikai sun san irin ladan da ke cikin sallar isha, la'atauhuma walau habwan, da za su zo koda da jan gindi ne, koda ba su da lafiya sai sun ja jikinsu sun ja gindi sun zo, to da za su yi haka. Haka kuke cewa? Yawwa. Walaqad hamamtu an amura bis salati fatuqam, yace kuma nayi niyya da ƙoƙarin in sa a kira a tada iqama sai kuma a tada sallah. In an tayar, a madadin in shiga in yi limanci sai in fasa. Thumma amura rajulan, sannan in samu wani cikin sahabbai na in umarce shi, fa yusalliya bin nasi, in ce ya ja mutane sallah. Thumma antalika ma'i bi rijalin ma'ahum hizamun, sannan sai in tashi in tafi ni da wa'yansu mazaje su ɗauki yagwai, kuke cewa ko mu igiyoyi muke cewa, kuya kuke cewa jam'in igiya? Yaggwai, igiyoyi a Sakwata, igiyoyi kai a Sakwata ma yaggwai ne. Eh, a Kebbi fa shi ma yaggwai din ake ce. Eh, eh, da y kenan ko yagiyoyi, mu kuma igiyoyi. Wasu ce igwai, wasu ce yaggwai, wasu ce yigiyoyi ko? To sai in ko kuma wato ma'ahum hizamun min hatabin, a ɗauko igiyoyi na itace. Kai, kun san kan ice? Kuma kuna cewa kai ko? To shine hazma ko huzma, shine kai guda. Eh?
Farda.
Me?
Farda.
Farda kuke cewa? Farda. To To shine kan ice kenan ko? To ka san ai in an haɗa ana sa igiya a ɗaure shi. To aka ce igiya ɗaya ta ice ko kan ice ko kuma menene? Hotta.
Horda.
Horda. Horda, ah, manya. Amma ka san a karin magana ana cewa in kai min kankara zan maka na itace. To kaga ashe kai ɗin shine asali. Tun daga shi ai kuma kuna da wannan karin magana ko? Ko ba haka ba? Shine wani mawaƙi yake cewa in dai batu na waƙe, in dai batu na baki ne, a zo a rera waƙe ne, na fi kana fa babanka, Allah wadan kaɗan shi'a. Fa uharrika alaihim buyutahum bin nari, sai in ƙona musu gidajensu da wuta. Wannan abin ya kai har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa waɗanda ba sa fita sallar jam'i barazana akan zai ƙona gidajensu. To anan ne malamai suka yi saɓani akan to me hukuncin ita sallar jam'i. To da yawa daga cikin malaman Hanafiya da mu Malikiya da Shafi'iya sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi sallar jam'i. Don haka idan mutum ya batta ya saki sunna, sakin sunna kuma yana da haɗari. Amma yin jam'i a shiya ko a unguwa wajibi ne, tilas ne. In aka samu masallaci ɗaya da za su yi jam'i a unguwa, to sun ɗauke wa unguwar gabaki ɗaya ko sun ɗauke wa garin, ya rage kuma kowane mutum ya yi ƙoƙari a kankin kansa ya fito sallah. Amma in mutum bai fito ba ya sallarsa, to ya yi abin da Allah ya ce masa, amma kuma ya gaza bin sunna mai ƙarfi ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan shine ra'ayin jumhur. Imam Ahmad ibn Hanbal da ahlul hadith kuma sun tafi akan cewa a'a, kowa wajibi ne akan kowa. Don haka kamar mutum ya bar wani wajibi na sallah ne idan ya bar sallah a cikin jam'i. Kuma idan mutum ya yi amma Allah zai karɓa, sai dai ya yi laifi, za a rubuta masa zunubi don me isa bai je masallaci ba, tunda Allah ya yi warka'u ma'ar raki'ina. Kuma suka ce gashi har manzo Allah sama ya faɗi wannan hadisin. Su kuma Zahiriya suka tafi akan cewa ma ko yayi a gida ba za a karɓa ba, ko yayi a gida. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fima azun wallahu a'lam kamar ya karfafi abin nan wannan ra'ayin na Zahiriya, kamar da Abul Wafa Ibn Aqil cikin Hanabila da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah duka sun zaɓi wannan magana ta cewa sharaɗi ne na inganci. Amma arrajih wallahu alam shine qaulul jumhur, Malikiya da Shafi'iyya da kuma ƙaulin Hanabila, akan cewa sunna ce mu'akkada wanda bai kamata mutum ya batta ba sai idan akwai uzuri wanda yake karɓaɓɓe a shari'a, kamar ba shi da lafiya ko bai san an yi ba lokacin, ko bacci ya kama shi har aka yi, ko kuma ya ci tafarnuwa, ko yana da wani abu wanda in ya zo zai cutar da masallacin, ko yana tsoron kar a kama shi ana bin sa bashi, ko kuma jami'ai suna neman sa, ya ga in ya fito za a yi ram. Shine ram ko ku kuke faɗa ko za a ram masa, shine za a yi ram da shi kenan, za a kama shi. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فصبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط، وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول لنمنعهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: idza sta'adhanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid, idan ɗayan ku matarsa ta zo ta nemi izinin za ta je masallaci za ta yi sallah, fala yamna'aha, kar ya hana ta. Wannan Umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake hana kada mutum ya hana matarsa idan za ta je masallaci, lallai mutum ya bar matarsa ta je masallaci. Faƙala Bilal ibn Abdullah, to Abdullahi dan Umar yana da wani ɗa sunansa Bilal, sai ya ce wallahi lanamna'uhunna, ai wallahi kan mu sai mun hana su. A wannan zamanin yaushe mutum zai bar matarsa ta dinga fita masallaci ana cikin wannan hali? Ai ba zai yiwu ba, wallahi sai mun hana su fita. Wallahi lanamna'uhunna. Qala fa aqbala alaihi Abdullah. To a lokacin Abdullahi dan Umar ne ya faɗi hadisin nan, sai ko Abdullahi yayi kansa ya ce fasabbahu sabban sayyi'an, ya ɓace shi ɓaci mai muni, ya zage shi. A wata ruwayan ma wato zagin da ya yi masa, ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattu, ba mu taɓa jin ya irin wannan zagin ba. Ya ci mutuncin ɗan nan nasa, ya ci zarafinsa. Wa qala, ya ce ukhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina ce maka manzon Allah sama ya ce kaza, wa taqulu lanamna'uhunna, ka ce wai sai mun hana su, annabi ya ce kar ayi, kai ka ce ayi, waye kai? Ya zage shi ya masa tatas. A wata ruwayan ma ce la ukallimuka abadan, wallahi ba zan ƙara kula ka ba. Kuma an ce har ya mutu Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar bai ƙare masa magana ba. Amma an ba shi baki, an ba shi baki, an ba shi baki, la'alla ya yafe masa ɗaya tsakaninsa da shi. Amma dai kai yau in ce annabi ya ce kaza, kai ka zo ka ce ba za a yi ba. Shi kuma abin da yake lura da shi, la'alla ba magana annabi sallallahu alaihi ya ƙi ba, ragon azanci yayi. Ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce a kyala mata su je su cutu ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce a ƙyale su, shi a fahimtarsa ba saboda idan suna kan ba damuwa. To amma zamani ya dan canja, matan daga wajen masallacin kila kuma suna zuwa wani wajen, ko ana ganin su ko wani amma kawai haka. To Abdullahi dan Umar shi kuma a ra'ayinsa kuma shine ra'ayi daidai. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin maslaha. In dai ba manzo Allah sama ne ya togace abu ba, kawai a ƙyale wa manzon Allah sama yadda ya bayanin sa. Maganar kaza kaza kai kake gani, manzo Allah sama ya fi ka sani, tunda bai faɗa ba a ƙyale wa manzon Allah sama abin sa yadda ya faɗa. Kuma haka suke yi. Ba kuma sayyidina Abdullahi dan Umar ne kadai yake yi haka. Akwai wani bawan Allah da ya ga wani yana irin jefa duwatsun nan, sai ya jefa wannan sai ya dawo, sai ya jefa wannan sai ya dawo, sai ya ce ai kwana na ga manzo Allah sama ya hana irin wannan jifan. Manzo Allah sama ya ce irin wannan jifan ba shi da wani amfani, ba zai kashe maka maƙiyi ba, ba zai taimaka maka wajen kama farauta ba, sai dai ma ƙila ya je ya ne maka ido. Sai ya bari. Can an jima sai ya ga mutumin ya dawo yana ci gaba da wasan, ya ce aqulu laka da rasulullah anil hadafi wa araka tahdhib, in ce maka manzo Allah ya hana irin wannan jifan kuma na ga ka dawo kana yi bayan ka ji ni ka gane, wallahi la ukallimuka abadan, na rantse da Allah ba zan ƙara kula ka ba. Saboda haka duk wanda ya shata layi ya ce ba zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi da amfanin ka kula shi. Wannan shi yasa malamai suka kawo mabda na hajarul muftadi. Duk wani ɗan bid'a wanda yake yin bid'a akan iliminsa da saninsa, ya san cewa wannan aikin da yake ya ci karo da aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma ba shi da wani abu wanda za a iya masa tawili akan ko rashin sani ko kuma a'a shi a iya fahimtarsa ga iya abin da ya gane, ya san bid'a yake yi, sannan kuma izo i ci gaba da aikata wannan abin na haramun, to wajibi ne ka ƙaurace masa, kada ka zauna da shi, saboda zama da shi kuma zai cutar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusahib illa mu'minan, kar ka zauna da mutum sai mumini. Wala yakul ta'amaka illa taqi, kuma ko abinci ne in ka zo da shi kakka kira wani ya zo ya ci in ba mai takawa ba. Mu'mini cikakke ko mai takawa shine mai bin Allah kuma mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Mintin mu nawa? Eh? Ta. Qala rahimahullahu ta'ala wa fi lafzin li Muslim la tamna'u ima Allah masajid Allah. A wani lafazin na Imam Muslim kuma ca aka ce kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallatan Allah. Ima jam'u ama.
قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتي الظهر، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. وفي لفظ: فأما المغرب والعشاء والجمعة ففي بيتي. وفي لفظ للبخاري أن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعد ما يطلع الفجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na yi sallah tare da manzo Allah sama raka'a biyu kafin azahar, sallan nafila kenan, sunanun a sunnar ratiba, as-sunnatu ar-ratibatu min sunanin rawatib, sallolin nafila da ake yi kafin sallolin farilla. Wa raka'atayn ba'daha, da aka idar da azhar ma sai aka ƙara raka'a biyu, ya zama nawa kenan? Hudu. Wa raka'atayn ba'da al-jum'ati, bayan sallar juma'a ma an idar da juma'a manzo Allah yayi biyu, har yanzu zai hudun kenan ko? Wa ba'da al-maghrib, sai kuma bayan sallar magariba raka'a biyu, shida kenan. Wa raka'ataini ba'da al-isha'i, da kuma raka'a biyu bayan isha'i. Wa fi lafazin, a wani lafazin kuma, fa amma al-maghrib wal isha'u wal juma'atu, amma magariba da isha da juma'a, fa fi baitihi, wannan nafilar a gidansa yake yin ta. Wa fi lafazin lil Bukhari, a wani lafazin kuma na Imam al-Bukhari, anna Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: haddathatni Hafsatu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yusalli sajadatayn khafifatayn ba'da ma yatlu'u al-fajr, wa kanat sa'atan la adkhulu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama fiha. Cewa Hafsa ta gaya min, inji Sayyidina Abdullahi dan Umar, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yakan yi nafila raka'a biyu khafifatayn, waɗanda ba masu tsayi ba, ba da ma yatlu alfajar, bayan alfajir ya keto sai maza ya nafila raka'a biyu. Shi yasa hatta ce cewa in manzo Allah suma ya ruku sai ka kamar har ya gaba karanta Fatiha. Suna ɗaya daga cikin salloli raka'ata alfajar da manzo Allah suma yake yin su da sauri, ya maza maza ya gama. Wa kanat sa'atan, wannan daidai lokacin bayan ƙarshen sulusun dare na uku, la adkhulu ala annabi sama fiha, bana shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana gana da ubangijinsa a wannan lokaci. In ji ita Hafsa ɗin. Eh, ita Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To ko kuma shi kai Abdullahi dan Umar ɗin shi ne ya ce ba na iya shiga gidan Annabi sama a daidai wannan lokacin bayan asuba, saboda lokaci ne da mutum ke tare da iyalansa. Shi wannan magana Abdullahi dan Umar ɗin ce, ba maganar Hafsa ba, hankali na ya tafi. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. وفي لفظ لمسلم: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. An karɓo daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ban taɓa ganin ya matsa akan wani abu da ya saba yin sa ba kamar yadda ya matsa akan raka'a biyu da yake yi ta bayan huɗu alfajir, raka'ata alfajir kenan. A wani lafazin na Muslim kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan raka'o'i guda biyu na sallar alfajir sun fi duniya alkhairi da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Wannan zuwa hadisi na 67 kenan, an kawo ƙarshen babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha. Za mu shiga babi na uku. Minti nawa? To, qala rahimahullahu ta'ala: babu nil adhan, babin da yake magana akan kiran sallah, inda kuma shine babi na uku ko kuma na huɗu. Abin da ake nufi da al'adhan shine sanarwa. Wa adhanun min Allah ila an-nas yawm al-hajj al-akbar, ga wata sanarwa daga Ubangiji zuwa ga mutane ranar da aka yi hajji al-akbar, cewa anna Allah bari'un min al-mushrikina, Allah yana ƙara jaddada yayi bara'a, ba shi ba mushrikai, wa rasuluhu, manzon Allah ma ai bari'un min al-mushrikina. Amma a shari'ance in aka ce al'adhan ana nufin al'ilamu bi dukhuli waqti sala, a sanar da duniya cewa lokacin sallah yayi, sallah ta farilla, da waɗansu lafuzza sanannu da ake yin amfani da su. Wannan babin ya ƙunshi matsaloli na kiran sallah, adadin kabbara nawa ake yi, ya ake yi, da sauransu. Duk da cewa a musannif a nan hadisai huɗu ya kawo mana, Amma su kaɗai sun isa su taƙaita mana abin da babin ya ƙunsa. Wannan kuma yana cikin mizar shi Abdulghani a cikin Umdatul Ahkam, taƙaitawa sosai. Qala rahimahullahu ta'ala: an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala umira Bilal an yushaffi'a al-adhana wa yutira al-iqamata. An karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa an umarci Bilal ibn Rabah kenan akan idan ya tashi yin kiran sallah, lafuzzan ya dinga yin su sau biyu: Allahu akbar, Allahu akbar, yayi ɗaya kenan. To sai ya ƙara Allahu akbar, Allahu akbar. Amma in ya zo iqama sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, to ba sai ya maimaita ba. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kaga yayi so biyu ko? To ita kuma iqama ashhadu an la ilaha illallah so ɗaya kenan. To shine an yushaffi al adhana wa yutira al iqamata, yayi asuba bibbiyu, yindi yindi kenan, ya kuma yi waƙafi, yayi kuma iqama tilo tilo, guda ɗaya ɗaya a yaren gardawa ko. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي جحيفة رضي الله عنه، وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة له حمراء من أدم. قال: فخرج بلال بوضوء فمن ناضح ونائل، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء حتى كأني أنظر إلى بياض ساقيه. قال: فتوضأ وأذن بلال. قال: فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا، يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركزت له عنزة فتقدم وصلى الظهر والعصر ركعتين، ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. Wannan an karɓo daga Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullahi Suwa'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa fi qubbatin lahu hamra. Yace na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a lokacin yana cikin wata ƙubba da aka yi masa jamin adamin, an yi masa ita ne da fata. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sauka a Batha lokacin Umratul Qada a can adna Makka, Batha kenan. To a lokacin nan manzo Allah sama ya sauka a'la Makka, afwan, ba adna Makka ba. To fa kharaja Bilalun bi wudu'in, sai Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Na'am, ubba shine rumfa. An yi masa wata rumfa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai ya zo masa da ruwan alwala, sai manzo Allah sallama ya yi alwala. To wannan ruwan da ya alwala da shi, sahabbai sai suka taso suna neman tabarrukin wannan abin da manzon Allah ya alwala da shi. Fa min nadihin, wani ya ɗan samu ɗigon ruwa mai kamar yayyafi kenan. Wa min na'ilin, wani kuma ya samu ruwan, wani ya samu ruwan alwalan, wani kuma ɗan ɗigo ya samu, saboda neman tabarrukin duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi yana da albarka, kuma ya halatta a sunnance za a iya neman tabarrukin abin. Wannan khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ra'ayin mu Ahlus sunnati wal jama'a. Amma duk abin da ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wannan baya halatta a nemi tabarrukin wannan abin a hafi haddi zati. Amma duk abin da yake Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yana da alaka da shi, tufafinsa ne, wani abu ne da ya fita daga jikinsa kamar aka yi fassa farce, ko kuma gashinsa ne, kai hatta jinin da ya fita a jikinsa da aka yi masa ƙaho, wanzami ya shanye jinin kuma ya samu albarkar jinin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To yake faɗan haka.
Fatawadda'a wa adhana Bilalun, sai alwala, Bilal ya zo ya kira sallah. Da nuna maka ko tafiya mutum ya yi tare da jama'a, idan lokacin sallah ya za a kira sallah. Fakharaja annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi hullatun hamra. Manzo Allah sai ya fito a lokacin ya saka wa'yansu kaya na ado sama da ƙasa, shine hulla kenan, kaman yayi ya saka tun daga yar ciki har zuwa gwadansa duka ya saka su jajaye. Min adamin ko kuma hullatin hamra, hatta ka anni anzuru ila bayadi saqaihi, kamar har yanzu ina ganin farin makyangyamai na manzo Allah sama, ƙwabri kenan ko, saboda kyansa da yadda ya fito a cikin wannan kaya. Fatawadda'a wa adhana Bilalun, sai ya alwala sallallahu alaihi wasallama, Bilal kuma ya kirawo sallah. To sai ya ce faja'altu atatabba'u fahu hahuna wa hahuna yaqulu yaminan wa shimalan, sai na dinga bibiyar abin da Bilal yake cewa. Ashe yadda ake yi shine sai ya kalli dama, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya juyo hagu ma, Allahu akbar, Allahu akbar, ayi wa nan ayi wa can. To yaminan wa shimalan, kaga a ciki akwai mashru'iyya ta mai kiran sallah ya dinga juyawa hagu da kuma dama. Wasu malaman suna ganin cewa yin hakan dan a sanar da na dama ne, a sanar da na hagu. Yanzu in tunda an samu abin daga murya kuma babu buƙatar yin haka. To amma magana mafi inganci, tunda ba a nasanta cewa hullatun hamra ai fiha hum sunansa, idan shi ya yi kiran sallah to shi kam dama a wata ruwaya la yu'adhdhinu hatta yuqala asbahata asbahata, ba ma ya kiran sallah sai an ce masa to fa gari ya waye, sannan yake yin kiran sallah. Haka a ciki akwai bayani na mashru'iyar mutum ya ci gaba da cin abinci har zuwa lokacin da alfijir zai zo. Ba wajibi ba da wai mutum ya tsaya kafin alfijir ya keto. Daga ciki kuma akwai halaccin mutum ya zama yana da ladani makaho. Haka makaho zai iya yin ladani, tunda Ibn Ummi Maktum makaho ne. Daga ciki kuma idan akwai halaccin a kirawo sallah ɗin kafin hudowa alfijir ihtiyatan, tunda manzo Allah bai ce kiran Bilal bai ba, kawai dai ku yake ba wa shawara cewa ga yadda ya kamata so ɗaya. Sannan ana so ita a dinga madda, a dinga jan kiran sa Allahu akbar, haka manzo Allah ya koya musu, tare da kuma haɗe wasalin ra'un ɗin da kuma lafzul jalala na gaba. Misali Allahu akbar Allah, a madadin Allahu akbar Allahu akbar, wannan a'a, sai Allahu akbar Allahu akbar. Ita kuma iqama ana yin ta bitarassul, irin abin nan ana harhaɗewa ita kuma ana yin ta da sauri da sauri. Ai misali Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha, shi yasa a malikiya ma ana so ka dinga yi wa wasullan ƙarshe wasali, harufan ƙarshe wasali, ko da ba za ka tsaya ba. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Ka gane? Hayya ala salati hayya ala falahi qad qamatis salatu qad qamatis salatu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Abin da ake so kenan.
Bayan
Eh, mun tambaya ce akan bismillah.
In kiran sallah, wajen kiran sallah ina jin suna Allah Allah ko sabanin Allahu akbar Allah.
Wannan na farkon shine ya tabbata a sunna, wanda ake haɗewa ɗin. Allahu akbar Allahu akbar. In ka duba cikin abuwab na azan zaka ga haka suke yi, suna haɗewa.
Shi ma wancan babu laifi.
Shi ma wancan babu laifi.
Allahu akbar.
Yayi daidai, amma wannan shine yafi dacewa da sunna. Amma kuma dole ne ya zanto harafan an yi su daidai. Wani malami daga cikin malamai muna raha, bari dai ma in faɗa, Malam Kabiru Gombe, wata rana muna hira da shi, muna tattauna irin ban dariya haka, Da irin raha tsakanin gari da gari, sai ya ce to shi da ya je gari kaza ya faɗa min sunan garin, ya ce ana sallah da Hausa. Na ce ala gafarta wala kawai, ya ce hayya alal wala, wai a madadin hayya alal fala. Na ce to wala kuma haka dai wani ya in ya kira sallah da kasan jirgi zai tashi, ka rasa me ake yi, kamar ba kiran sallah ake ba. Wallahi akwai kiran sallar da in ka ji sai ka ji kamar cikin ka zai kulle. To kuma wani lokacin wa'insu san alkhairi ne, amma ba su da muryar kiran sallah. Wallahi wani in yana kiran sallah na yadda ka san ana gara garwa. Shi yasa manzo Allah sama ya ce da Bilal, ya ce da Ibnu Abdurrabbihi, Abdullahi bin Zaid ibn Abdurrabbi, ka je ka koya Bilal, fa innahu andaminka sautan, ya fi ka daɗin sauti. Kuma ana so a riƙi ladan wanda yake da murya, amma wani muryar gata nan malam a goggoge yadda ka san goge, amma a haka zai ce zai kiran sallah. Da sai ya koma gefe wani ya zo ya kiran sallah, Allah ya bashi ladan niyya. Wani kuma ya tsufa da ƙyar yake yi saboda tsabagen san alkhairi, kuma ya ji nauyin a kasa yi masa magana. Wani kuma gaskiya ma asali ma bai ma iya kiran sallan ba, kuma ba zai yadda a gyara mai, kuma ba zai saki wani ya ba. Duk da cewa za ga za ka yabi mutanen mu akan san alkhairi, ba biya ake ba, amma kowa ƙoƙari yake yayi dan a riƙe wannan amana kuma a tabbatar da cewa an ba da gudunmawa a cikin al'umma. To amma dai gaskiya ya kamata a gyara. Mintin mu nawa? 55. To ina ganin sai mu tsaya a haka, mun kai hadisi na 71. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji na gaji sosai.
Nan ma ko da an kai fassara.
Eh?
Nan ko da kai fassara sai.